Comrade Abdullahi Aliyu da mataimakinsa Alhaji Adamu Hassan sun bayyana cewar tafiyar haɗin kan ƙungiyoyin Arewa, wanda ya ƙunshi ƙungiyoyi sama da 100 daga arewacin ƙasar nan, ba za su ƙara lamuntar cin zarafin da ake yi wa 'yan Arewa mazauna wasu sassa na ƙasar nan ba, inda suka lura da cewa kimanin naira biliyan 47.5 ya kamata a biya 'yan kasuwar da ke gudanar da harkokinsu da ke kudancin ƙasar nan a matsayin diya, wanda kuma har yanzu gwamnatin tarayya bata bayar ba biyo bayan janyewar rashin kai kayan abinci zuwa yankin.
Ta jagoranci wannan tafiya har muka kai ga yajin aiki a wancan lokaci. Yajin aiki na gama gari da muka yi cewa ba za a kai kayan abinci da kayan dabbobi zuwa ƙasar kudu ba, ya sanya gwamnati ta shiga tsakaninmu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna na Kogi State Yahaya Bello. Ya kiraye mu a wancan lokaci, an zauna cewa aka kai mu kuma presidency, aka ce menene bukatun waɗannan mutane? Muka ce bukatunmu na farko, a 'yan uwanmu da aka bannata dukiyarsu a kudancin Najeriya, to a biya su hakkokinsu ko kuma diyar abin da aka bannata, rayuka da kuma aka kashe. A gwamnati ta yi na'am da wancan, kuma abin da muka nema na diya a wancan lokacin biliyan 47.5. So a wancan lokaci an zauna, gwamnati ta yadda za ta ba da wannan diyar, amma ga wata kaso da za su ba da. To kason nan shine aka ta yi kai kawo ba tare da
Da suke bayani akan ɗan wane ɓangare ne ya cancanci zama shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, sun ce arewacin ƙasar nan na da sauran shekaru hudun da ba su kammala ba, saboda haka ya kamata sauran yankunan sai sun jira an kammala.
Dan ma daidaitawa ne, to kaga muna da shekara 4 automatically, wanda mu 'yan arewa shine standin mu, ya kamata a ce shekarunmu hudun nan mun cika kafin kuma a sake dawa kuma a yi tunanin yadda za a yi. Saboda haka mu wannan shine matsayin mu.
Sai dai an kafa kwamitoci guda huɗu da suka hada da ƙaramin kwamitin biyan diya, ƙaramin kwamitin bincike, ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ƙaramin kwamitin haɗa kan jama'a. Ƙa'idoji da za a yi amfani da su wurin tattauna yadda za a shawo kan matsalolin zai biyo baya da kuma shawarwari mafita da sauran abubuwa shi ma ya shigo ciki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Sagir Abubakar, labarin DITV.